'Yan arewacin Najeriya suna da irin halin dabbobi. Wani Bahaushe ya karɓi addinin Kiristanci. An zargi wasu daga cikin mutanen arewacin Najeriya kan cewa suna da halaye irin na dabbobi, na rashin nuna damuwa da 'yan uwansu da kuma yin watsi da matsalolin 'yan uwansu. Wannan kallo dai da ake wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya ya ɗauko asali ne akan yadda suke nuna halin ko in kula idan aka wulaƙanta 'yan uwansu, aka tozarta su, aka ci mutuncinsu. Kuma babban abin da ya sa ake wa wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya wannan kallo na cewa suna da halaye irin na dabbobi shine saboda irin abubuwan da ke faruwa na yau da kullum a arewacin ƙasar, wato batun yadda ake sace mutane, a wulaƙanta su, a yi garkuwa da su. Har za ka ga ana ciniki tsakanin masu garkuwa da 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwar da su, suna cewa miliyan kaza za mu bayar mu karɓi 'yan uwanmu. Su kuma 'yan ta'adda suna cewa a'a, ba zai yiwu ba, miliyan kaza za ku bayar idan har kuna son 'yan uwanku a raye. A haka wasu za su sayar da duk abin da suka mallaka domin su karɓo 'yan uwansu daga hannun 'yan ta'adda. Wani lokaci 'yan ta'addan su karɓi kuɗin kuma su kashe waɗanda suka yi garkuwar da su, su ƙwace matan mutane su kwanta da su, miji yana ji yana gani za a kwanta da matarsa, ɗa yana ji yana gani za a kwanta da mahaifiyarsa. Kawai dai 'yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka, tamkar babu gwamnati a Najeriya. Bayan haka kuma, a ranar Lahadin da ta gabata, sojojin Najeriya a cikin jirginsu na yaƙi suka zazzago wa al'umma ruwan bama-bamai daga sama a lokacin da suke tsaka da gabatar da maulidi a jihar Kaduna, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane, wasu kuma da dama suna kwance a asibiti. Duk waɗannan abubuwa na firgici da tashin hankali marasa daɗi suna faruwa ne a arewacin Najeriya. Amma duk da haka, da yawa daga cikin 'yan arewacin Najeriya babu abin da ya dame su akan wannan al'amari, domin a halin yanzu ma babu abin da ake tattaunawa a shafukan sadarwa na arewacin Najeriya kamar maganar kunu, wato wanda ake damawa a sha. Duk inda ka shiga yanzu a shafukan sadarwa a arewacin Najeriya, maganar kunu kawai ake, inda za ku ji ana ta cewa kin iya kunu, kin iya kunu, wato dai jama'a suna ta raha da walwala abinsu, tamkar waɗancan munanan abubuwan ba sa faruwa da 'yan uwansu. To shin irin waɗannan halaye na su wane ne kenan? Dabbobi, na'am, dabbobi, kamar yadda kowa ya san ɗabi'ar su ko kuma su kamar yadda kowa ya san su, su rago da su tunkiya da su ɗan akuya da su akuya da su shanu da dai sauran rukunin dabbobi. Idan lokacin bukukuwan sallah ya zo ko Kirsimeti da dai sauran bukukuwa da ake yayyanka dabbobin. To su waɗannan dabbobi idan aka zo aka yayyanka 'yan uwansu, aka dafa naman 'yan uwansu, aka babbaka kan 'yan uwansu, aka yayyanka 'yan uwansu sosai, ɗaruruwa ko dubunnai ma 'yan uwan nasu aka yayyanka su. To sauran 'yan dabbobin da suka rage, idan ka kirawo su, idan ka kirawo su zaka ba su abinci, zaka ga sun taho hankalinsu a kwance, zaka ga ba abin da ke damun su, za su taho da gudu gurinka da nishaɗin su, su karɓi wannan abincin da kake kiransu zaka ba su. In fact, abin da nake magana akai shine su waɗannan dabbobi da ka yanka 'yan uwansu ko kuma aka yanka 'yan uwansu, zaka same su babu abin da ke damun su. Ba su da damuwa, ba su da wani tashin hankali, ba abin da ya dame su, tamkar dai ba abin da ya faru. Su waɗannan dabbobi kenan, bayan duk wancan abin da aka yi wa 'yan uwansu, aka yanka 'yan uwansu, ba sa damuwa, ba abin da ya dame su. To akwai kuma wasu rukunin mutane, su kuma ba dabbobi ba ne, mutane ne, mutane ne ba dabbobi ba. Su kuma idan aka yayyanka 'yan uwansu, aka wulaƙanta 'yan uwansu, aka ajiye 'yan uwansu a cikin dazuzzuka, aka tozarta su tsawon shekaru ko tsawon watanni, aka ciccilo 'yan uwansu bama-bamai, aka kakkashe 'yan uwansu, to su ma waɗannan mutane sai ka same su suna ta walwala, suna ta jin daɗi, suna nishaɗi, suna cewa kin iya kunu?
Mu social media mu sai magana kunu. Saboda ba manufa, wawaye ne mu, ba manufa. Yara fa saboda sati biyu suke suna ta muhawara a TikTok a da Facebook, wai kunu, wai kin iya kunu? Shirme, ku ba ku da ajanda, ba ku da manufa, me kunu? Mu arewa maganar shiririta, comedy, tallan maganin maza, zage-zage, zagin manya, hasada, munafurci. Da na muke mu.
Yaro ƙarami ya shiga midiya ya zagi sarki musulmi. Yaro ƙarami ya shiga midiya ya zagi Shehun Borno. Yaro ƙarami ya shiga midiya ya zagi Sarkin Zazzau, ya zagi Sarkin Gwandu, ya zagi Sheikh Sani Yahaya, ya zagi Sheikh Bala Lau, ya zagi Sheikh Dahiru Bauchi. Yaro ba ɗan ƙarami, saboda ba manufa, ya arewa ba tarbiyya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani Bahaushe ya karɓi addinin Kiristanci gadan-gadan, inda ya fita daga Musulunci ya koma Kirista. Domin a cewarsa ya gano cewa addinin Kiristanci shine kaɗai hanyar tsira, kuma hanyar kuɓuta, sannan hanyar shiga aljanna. Shi dai wannan Bahaushe kuma Kirista ya tabbatar da cewa ko kaɗan ko alama baya da na sanin kasancewarsa Kirista, domin a cewarsa shi ne kama dahir, don haka wani da na sani kuma zai yi. Ga dai abin da yake cewa a taƙaice.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau ina son tabbatarwa jama'ar duniya, ba wai Najeriya kaɗai ba, arewacin Najeriya kawai ba. A matsayina na Bahaushe, ɗan Bahaushiya jikan Hausawa, ina so in tabbatarwa da jama'ar duniya, ‘'yan uwana musulmi da ‘'yan uwana Kirista da ‘yan uwana ma waɗanda ba sa addini, ina so in jaddada muku cewa Yesu ɗan Allah ne.
Me dalilin ka na cewa Yesu ɗan Allah ne?
Dalilina na cewa Yesu ɗan Allah ne, na riga na samu a cikin littafin Annabi Yahaya, kuma annabin Allah ne wanda kowane addini ya san shi. Musamman a cikin Sura 1 aya 12, nan ta tabbatar mana da cewa Yesu Almasihu Isa alaihi salam ɗan Allah ne. Kuma babu wani wanda zai je ya samu mulkin Allah ko ya samu aljanna a wannan duniyar in har bai amince, in har bai ba da gaskiya, in har bai ba da yardarsa da imaninsa da Isa alaihi salam ba. Na gode.
Yanzu kana da dana sani da ka karɓi Yesu ya zama mai ce?
Ni ko ya zan yi da na sani? Mutumin da ya riƙe dahir, ka riƙe dahir ka ce ka yi da na sani? Shi fa aka tabbatar ya mutu ya tashi.
To Kiristoci dai a Najeriya sun ƙara dagewa, sun ƙara ƙaimi wajen janyo mutane zuwa ga addininsu, musamman yadda suke shiga ƙauyuka gurin waɗanda kwata-kwata ba su da addini, sai su je su raya garuruwan, su yi wutan nefa, su yi rijiyoyin ɗiban ruwa wato boreholes, daga nan kuma su maida mutanen garuruwan Kiristoci. Ga ma wani ɗan gajeren bidiyo inda za ku ga wasu al'ummar Fulani suna rera waƙar coci, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun riga sun zama Kiristoci.